Ce rayuwar da take kishiyar rayuwar addini. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce duk wanda ya kauda kai daga ambatona, daga zikirina, Allah ya rantsuwa ya ce wallahi yana da rayuwa da take mai cike da kunci. Ashe kishiyar rayuwa mai kunci ita ce rayuwa mai daɗi, ita ce rayuwar da ba a juya wa Allah Tabaraka wa ta'ala baya ba. Ita ce rayuwar da aka yi ta cikin bin Allah, rayuwar da aka yi ta a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To irin wannan rayuwar ya za a yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a, ya za a ba Allah, ya za a bauta wa Allah, ita ce rayuwar da ake samu a cikin masallatai. Wannan ta sa masallaci ya zama shi ne mafi girman gida a ban ƙasa. Muhammadul Amin Ash-Shankiti rahimahullahu tabaraka wa ta'ala a cikin littafin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, lokacin da ya zo yana bayani akan wannan ayar ta man amila salihan min dhakarin aw untha, sai yake cewa sharadi ne guda uku, sai idan bawa ya cika su sannan ne idan ya aikata aiki, wannan aikin nasa zai zama al'amalus salih. Shi ko wannan aiki nasa yana zama aiki nagari, Allah Tabaraka wa ta'ala a sannan ne shi kuma zai cika masa wancan alƙawari na bashi rayuwa mai daɗi. Malam Shankiti ya ce sharuɗan nan guda uku, na farkonsu shine labudda aikin bawa sai ya kasance alas sunna. Wannan dole ne. Duk abin da zaka aikata da sunan ibada ya kasance a bisa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Shi yasa malam ya kawo ayar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nuni zuwa ga cewa kafin kai aikin sai idan manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa ya ce abin da annabi ya zo da shi ku karɓa. Ashe abin da bai zo da shi ba fa, kaga shi ba a yin maganarsa. Wannan shi zai fassara maka wancan hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi na Aisha na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Akwai hadisin da Imam Muslim ya tafarrudi da riwayarsa wanda Nana Aisha take cewa manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki da sunan addini, da sunan bauta, da sunan neman kusanci zuwa ga Allah, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine yayi umarni da ayi wannan aikin ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan aikin abun mayarwa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓe shi ba. Kaga wannan zai kulle maka duk wata ƙofa da aka buɗe ta bid'a, duk wata ƙofa da wani zai buɗe maka ta kirkiro maka wasu nau'ika na ibada, suna nan da yawa, ba za ka ma iya tsayawa ka ce za ka lissafa bid'o'in da ake yi ba. Ka iya bata suna gamamme kawai ka ce duk kirkirarriyar bid'a, wannan hadisi ya ruguza ta, wannan aya ta cewa abin da annabi ya zo da shi ku karɓa ya ruguza ta, domin wannan abin na bid'a shi ba annabi ne ya zo da shi ba, ashe ba za ka karɓe shi ba. Wannan ta sa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da faɗinsa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama malamai ne, mutanen kirki ne, ɗaliban kirki ne, ba su gaban kansu ba. Sai suka yi tattaki suka zo suka samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun sani ba a yin wani abu da sunan addini sai idan manzon Allah ne ya ce a aikata. Sai suka zo suka same shi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya Rasulallah, ga Qur'ani ya zo da umarni, ya ce mu maka salati, to sallama mun san yadda muke maka ita, ya Rasulallahi a yaya za mu maka salati, koya mana. Zuwansu akan cewa ya koya musu yadda za su yi kafin su yi, nuni ne zuwa ga cewa su ma sun sani sahabban manzon Allah ba a yin abu da sunan addini ko ibada sai manzon Allah ya koyar da shi. A take a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koya musu salati gare shi, ya ce da su ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu akbar. Lafazi mai daɗi, lafazi mai cike da ma'ana mai daɗi. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Jala'ul Afham ya kawo bayanai masu banƙayi dangane da abin da wannan salati take kunshe da shi na gwalagwalan ma'anoni. Allah musu rahama. Wannan salati da manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine mafifici a cikin dukkanin wani salati da ake yi a ban ƙasa. Babu wani bawa ɗan adam komai tsarkinsa, komai girmansa, komai iliminsa da zai iya zuwa da wani lafazi wanda za a iya kwatanta shi ma da na manzan Allah a ce kunnensu daidai, ballantana ma a ce ya mafi na manzan Allah ne. Wannan bai kamata ma a ce akwai musulmin da yake da shakka akan wannan. Amma abin mamaki a cikin jarabawar zamani akwai waɗanda suke iya buɗe baki su yi da'awa su ce suna da wannan hadisi salati nasu wanda yake ya ɗaran na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai akwai waɗanda ma suke da wanda suka ce ya mafi alƙur'ani ma. Wal iyazu billahi. Wannan ko baka duba wata adawa ba, ko ka ce ai kai ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, ko kai ba ɗan matafiyar mu ba ne, ai a hankali ma bai dace ba. Wani ya ce ga wani abu na zo da shi, in kai shi kana da alƙur'ani sau 6,000 in kai kafa ɗaya. Ballantana kuma a ce ya fi wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi. Da mutane ɗaya ne aka sani suna da wannan matsala, su ne 'yan Tijjaniya. Suna da wannan, yana cikin Jawahirul Ma'ani, yana littafi kaza. A 'yan kwanakin nan sai aka samu wani shi ma ya fito da nasa, ya ce wani salati salatun Tunajjina, shi ma ya ce ya fi salatul Ibrahimiyya. So abin yana nema ya zama kamar tradition na mutum ya zo da wani abu ya ce ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma tana ƙona zukatan masu son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai daga cikin malamai wanda yake yin zance wanda ana jingina shi ma zuwa ga sunna, yana cewa zai yiwu a samu salatin da ba Ibrahimiyya ba kuma ya fi Ibrahimiyya. Ya ce maganan cewa a ce wai ba salatin da ya fi wanda annabi ya koyar, magana ce da ba ta ilimi ba. Idan ta ilimi ce ya kamata a ce malamai sun rubuta ta a littafi. Wal iyazu billahi. Abun mamaki ko? Ai zai zama abun kunya ga al'ummar musulmi a ce ba su rubuta wannan magana a littafi ba kuwa. Wallahi malam, cikin sauƙi idan ka duba littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, lokacin da ya zo yana bayani akan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya faɗi wannan magana. Ya ce salatin da ya fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafifici akan kowane irin salati. Shi akan kin kansa Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi maganar, ai ta zama hujja, ta zama dalili. To shi akan kin kansa ba shi ya faɗe ta a raɗin kansa ba, a'a, naƙaltowa yi daga waɗanda yake cewa da su malamai ne. Shi a kankin kansa malami ne. Sai ya ce malamai sun yi hujja da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sahabbansa da ya ce da su ƙulu, ku ce. Sai suka ce wannan ku ce ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa nuni ne zuwa ga cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. Domin ba shi da a ce ba shi ya fi kowanne ba, da ba zai wa kansa zaɓin yinsa ba, kuma ba zai zaɓa wa al'ummarsa shi ba. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ne ke faɗan wannan. Haka akwai ɗalibin Alhafiz Ibn Hajar, shi ma sai ya ɗauko wannan, shine Shamsuddin As-Sakhawi, a cikin Alƙaulul Badi' nasa ya naƙalto maganan malaminsa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Da ikawo ta, ya kawo maganar wasu daga cikin malamai, shi ma da ya sauka ƙasa sai ya ce sai dai ingantacciyar magana mafi cika mafi kyau a babun salatin manzon Allah, ya ce wannan da ma'aikin Allah ya koya mana shine mafifici akan kowanne. Al-Imamu Sakhawi. Haka al-Imamu Suyuti a cikin Al-Hirzul Mani shi ma haka ya faɗa, wanda shi ya ma kawo Wata irin hikaya mai ban mamaki. Suyuti ya ce da na kasance lokacin ina matashi, in zan gwangwaje ma'aikin Allah da salati, sai na ɗauki salatul Ibrahimiyya sai na mata wata kwaskwarima, sai na ɗan ƙaƙƙara wa'yansu ‘yan kalmomi na a cikinsu. Malam Suyuti ya ce wata rana da ya kwanta bacci, kawai sai ya mafarki. Sai ya ji a cikin mafarkin ana cewa da shi, yanzu Malam Suyuti kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya fasaha, ka fi shi iya tsara zance, ka fi shi sanin kalmomin da ya kamata a kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala da su. Suyuti ya ce sai na farka daga baccin da nake. Ina farkawa daga baccin da nake yi, sai na tubar wa Allah Tabaraka wa ta'ala daga wannan ƙari da nake yi na cewa kalma kaza ta fi dacewa a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da ita sama da salatul Ibrahimiyya asali wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Zaka ga magabata suna da taka tsantsan matuƙa da gaske gurin abin da ya shafi kula da wannan salati na Ibrahimiyya. Idan ka ɗauki littattafai, musamman littattafan da suke magana akan fikihu da ibadat, zaka ga mostly sukan buɗe littafi da salon salati na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar misali ya ce wassalatu wassalamu ala rasulillah ko assalatu wassalamu ala ashrafil khalqi kaza kaza kaza. Amma idan ya zo babin tahiya zai ambaci abin da yake da alaka da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga sun kawo salatul Ibrahimiyya su ce nan gurin mahallinsa ne. Me yasa ba sa kawo waninsa? Saboda suna da itikadi akan cewa babu wani tamkarsa. Abin mamaki, akwai wani abu da na gani wanda ya bani mamaki gaskiya. Akwai ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya, Malam Ibrahim Kaulaha, ko mun san shi. A cikin littafin Safiriya da Tafsir, al-Mujallad al-Awwal, lokacin da yake tafsirin A'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ikawo ta sai yake cewa wannan lafazin na a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine fiyayye akan duk wani nau'i na istighfari. Sai ya ce dalili shi manzon Allah ya koyar. A'a, to wancan salatin shi ma ai manzon Allah ne koyar da shi. Me yasa shi wannan isti'aza ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita tafi kowace dan Annabi ne ya koyar da ita, amma salatin can da shi ma manzon Allah ne koyar da shi, amma shi nasa bai farkowa ba. Abun mamaki ko? To ita gaskiya a bayyana take, a zahiri take. Dai da mutum ya ƙoƙarin ya ga bara ya rufe ta, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana dannasa ta wata ƙofar kuma yana buɗe ta. Wanda ita kuma shari'a kamar yadda muka sani haske shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake sanya ta a cikin kiraza na waɗanda ya zaɓa a cikin bayinsa. Ya Allah ka zaɓe mu, ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka kimsa wa shari'a. So wannan shine abu na farko da Muhammadu Aminu Shankiti, Allah masa rahama, ya ambata akan cewa shine sharaɗin farko na aiki ya zama aiki nagari, an yakuna ala sunna. Wannan aikin ya kasance akan sunna. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana koya wa ɗaya daga cikin sahabbansa addu'ar yin bacci. Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'atu zahri ilaika raghabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika Allahumma amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Da manzo Allah ya koya wannan sahabi wannan addu'a, sai annabi ya ce da shi dan maimaita ta inji. Da ya tashi maimaita ta, da ya zo amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai canja wa bi nabiyyika, sai ya sa wa bi rasulika allazi arsalta. Kaga ar-rasul ai darajarsa ta daramma darajar annabi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya dawo da shi, ya ce da shi a'a, wa bi nabiyyika na ce nabi. Sai ya canja wannan kalma tasa da shi ya zo da ita, sai ya koma wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine ash-shartul awwal da Muhammad al-Amin Shakki ya kawo.
Kafin aikin ka ya zama aiki nagari wanda shi Allah zai kalla ya cika maka wancan alƙawarin na man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, la budda aikin ka an yakuna ala sunna. Sharadi na biyu ya ce aikin nan dole sai ya samu tagomashi da ikhlasi, dole sai ka yi shi dan Allah. Da za ka yi ibada a ya ce Allah ya koyar da ita, amma ba dan Allah ka yi ta ba, ka yi ta ne dan riya, ka yi ta dan ka burge wani, ka yi ta dan ka bakantawa wani. Ka san akwai masu yin ibada dan su bakantawa wani, akwai masu yin abu dan wani ya ji haushi, ko ka yi abu dan wani ya biya ka. Bara na je na yi kaza dan a biya ni kaza, ko kuma ni ba zan kaza ba sai ka biya ni. Kai aikinka, zuciyarka, ikilasinka ya jijjiga ya rawa, ka cire Allah daga ciki, ka yi ibada dan wani Allah. Wannan shine riya, ashirkul asghar, wacce Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ana agna shuraka'i an shirki. Allah ya ce duk waɗanda ake tarayya da ni tare da su a cikin wasu haƙoƙi nawa, Allah ya ce duk na fi su wadata, ba wani mai wadata kamar ni. Sai Allah ya ce to tunda ni mawadaci ne, ku ji alƙawari na da zan ɗauka. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ni ake yi wa aikin, ni ake neman yarda ta a cikin aikin, sai ya aikin dan wani na, Allah ya ce zan na ƙyale shi da shi da wanda yi aikin domin sani ba na so. To sharadi ne wannan na biyu, kafin aikin ka ya zama aiki na gari sai ya kasance akan sunna, sannan sai ka yi shi domin Allah. Wanda wa'annan guda biyun, dacewa da sunna, ikhlasi, su ne lokacin da Abdullahi ibn al-Mubarak ya zo faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu, ya ce shine aikin da yafi dacewa da ikhlasi kuma yafi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ash-shartu thani, al-ikhlas. Sharadi na uku shine al-iman, imani. Saboda Allah ai a cikin ayat cewa ya wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, sai ya zama mu'mini. Ashe da kafiri mushriki zai zo zai sallah, zai zo zai azumi, wannan babu wancan alkawari na rayuwa mai daɗi a tare da shi, domin bai cika sharadi ba na al-iman. Imani sharadi ne. Ashe mutum da zai zo yana da'awar shi musulmi ne, amma ya kasance yana aikata ababen da za su warware masa imaninsa, shi ma wancan alkawarin babu shi a kansa. Domin mun san sulungudin ɗin imani ba shine imani ba. Imani yana da kafafuwa guda shida, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, wannan hadisi mashhuri wanda mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin sahabbansa, ya ce da shi, ya Rasulallah, ba ni labari dangane da abin da ya shafi imani. Sai manzo Allah sallama ya karanta masa rukunan imani guda shida. Na ya ce da shi, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa an tu'mina bil qadari, haka yake ko, khairihi wa sharrihi. Imani da Allah, imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzanni kenan, da littattafai, da mala'iku, da kuma imani da kaddara mai kyanta da kuma mara kyanta. Wayannan su ne diraku guda shida. Idan ka ɗauki tirken farko shine imani da Allah. Da Hausa zaka ji an ce da kai al-imanu billah. Me al-imanu billah yake nufi? Imani da Allah shine sakankancewar zuciya da sallamawar zuciya da narkewar zuciya da miƙawar zuciya ga kanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala gabaki ɗaya. Mun san cewa kamar yadda gabanmu suke da aikin ibada, to zuciyarmu ita ma tana da irin nata ibadar, ita ce ibadar batini. To haƙƙaƙa imaninmu shine tabbatar da wannan ibadar tamu ta zuciya. Abin da ya shafi tawakkalinmu, kada ka dogara da wani sai Allah.
Abin da ya shafi alkhawfu, abin da ya shafi arraja'u, da ire-iren waɗannan ibadu na alkhushu'u, alkhashiya, da dukkanin wani nau'in ibada ta zuciya, kada ka kuskura ka juya ta ga kowa sai ga Allah. Allah shi ya halicce ka, yana da haƙoƙi guda uku a kanka. Ka kiyaye masa haƙƙin uluhiyya, ka kiyaye masa haƙƙin rububiyya, ka kiyaye masa haƙƙinsa a cikin sunayensa da sifofinsa. Idan ka samu kuskure a cikin ɗaya daga cikin waɗannan, baka daga cikin wayancan masu imanin, domin kafa ɗaya daga cikin kafafun imanin ka sun karye. Da ma'anar da za mu ƙara gane wannan gabar, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙƙi a kanmu na imani da cewa shi ne ya halicce mu, shi ya samar da mu, shi ya mallaki bukatunmu, shi ya mallaki biyansu, shi ya mallaki yaye mana damuwarmu. Kada ka kuskura ko da wasa ka ƙudirce ko ka yarda cewa akwai wani ba Allah ba wanda ya yi ka, ko yake da mallaki akan saman maka da wani abu da kake so, ko yake da mallaki akan hana ka wani abu da baka samu ba. Allah shi kada yake da wannan. Abin da nake nufi da ko da wasa shine waɗansu sukan zama suna da cikakken imani akan cewa za su kiyaye wa Allah Tabaraka wa ta'ala haƙƙinsa a cikin rububiyya, amma fa suna sauraron waƙoƙi da kaɗe-kaɗen zamani na mawaƙa, sha'iran zamani da ake da su dai da aka sani a gari. Idan baka tura su a waye ka kaji ba, maƙocinka zai kunna zaka saurara. In maƙocinka bai kunna ba, zaka shiga adaidaita sahu, za a kai ka guri za a kunna a nan. In baka shiga adaidaita sahu a nan an kunna ba, zaka kunna gidan rediyo, zaka ji labarai, zaka ji sun sako wasu daga cikin irin wayannan waƙoƙi. Ka ji waƙa ce ake yin ta amma ana shirka da Allah a cikinta. Wannan shine ko da wasa ɗin da nake nufi. Kada harshenka ya iya furta kalmar da za ta zama kaskantarwa ne ga Allah. Kar ka yi wa Allah haka kwata-kwata. Sai ka tsantsanta Allah a cikin rububiyarsa, sannan ka tsantsanta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin haƙƙinsa na al'uluhiyya, shine haƙƙin ibada, haƙƙin bauta. Yadda ka yadda shi yayi ka, yadda ka yadda shi ya baka abin da kake so, yadda ka yadda shi ya raya ka, yadda ka yadda in ka samu shi yake bayarwa, yadda ka yadda idan baka samu ba shine bai bayar ba, to idan ka tashi roƙo zaka nema, kada ka nema a gurin kowa sai a gurinsa. In dai hannunka zai ɗaga, to ya zama na Allah kaɗai zaka kirawo. In dai hannunka zai ɗaga, in dai zuciyarka za ta durƙusa, za ta yi fata, za ta yi bege, za ta yi nema, kar ka nema a gurin kowa sai Allah. Wannan shine tauhidul uluhiyya. Akwai waɗanda da yawa a cikin irin waɗannan waƙoƙin zaka ji ana roƙon wani Allah. Ya wane kai mana kaza, ya wane a gisni. Shirka ce da Allah. A wannan lokacin babu ruwan Allah da cewa waƙa kake ji, mala'iku suna nan suna rubutawa. Dole sai ka kiyaye wa Allah a cikin wannan dirka. Dirka ce da kakkiya mai zaman kanta a cikin babin imani. Haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ibada, haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bauta, sannan haƙƙin Allah a cikin sunayensa da sifofinsa. A yau ɗin nan malam akwai wanda ana iya cewa da shi Allah. A yau ɗin nan malam akwai waɗanda a cikin gari suna nan sun raba sunayen Allah tsakankanin junansu. In wannan ya haɗu da abokinsa sai ya ce a Ar-Rahman, ya ce Ar-Rahim, su gaisa. Sun mai da sunayen Allah abin ya zama wasa a tsakanin junansu, suna raba wa junansu wa irin waɗannan sunayen. Suna nan kuma fitina ce. In ma baka je unguwarsu cikin gari inda suke ba, akwai waya a hannunka. Wallahi kana scrolling, kana shiga Facebook, kana shiga TikTok, zaka ga suna yi. Zuciya kaman soso take, kamar da ɗaya daga cikin magabata yake faɗa. Duk abin da ta gani tana iya karɓarsa, ta dinga tuna shi. To duk abin da yake da alaka da irin waɗannan abubuwa, wallahi malam masallaci ne maganin su.
Da ka ga abu baka gane masa ba, na ga abu a TikTok an faɗa, na ga abu a Facebook an faɗa, garzayo ka zo masallaci ka samu liman, ka samu malam, ka ce malam na ga an yi kaza ban gane ba, kai ya taɓa min imani na, kar ya raba ni da Allah. Zo ka zo masallaci ka tsuguna ka tambayi malami ya gaya maka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da wata risala da ya rubuta wacce za ta taimaka wa mutane matuƙa da gaske a babin kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan haƙƙi na uluhiyya da rububiyya. Ita ce risalarsa ta alfarqu bainal haqqi wal khalq. Wannan risalar risala ce mai kyau wacce ya kawo fuskoki ta irin gaɓaɓuwan da su mutane suke zamewa a kansu, sai su koma suna ɗaukan haƙƙin Allah suna bawa wani Allah. Sai ka ji sun ce, kamar yadda Sheikhul Islam Taymiyyah yake faɗa, ai ba zai yi a Hausa ba sai da tsani. Dan haka yanzu idan kana son ka zo gurin sarki, kana son ka zo gurin mai martaba ka faɗo ta buƙatar ka, sai ka nemi wani bafadi ko wani makusancin sarki, ka yi kamun kafa ya kai ka gurin sarki sannan buƙatar ka ta biya. Saboda haka shi ma Allah ba za ka iya zuwa gurinsa ba sai ka bi ta hanyar wani, sai ka je kabarin wani, sai ka kama kafa da shi, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo fuskoki da yawa waɗanda suke nuna cewa wannan tunanin shubaha ce shedan yake kitsawa mutane ita a cikin zuciya domin ya raba su da Allah. Domin babu ta yadda za a yi ka kwatanta sarkin garinku ko mai unguwar garinku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin fuskokin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ce na farko, shi sarki ai asali ma bai san da zuwanka ba, sai idan ka kama kafa, mai kama kafa ya ji ya ce ranka ya daɗe, akwai wani wane zai zo yana da buƙata iri kaza. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala kan matsalan ma ta same ka, ka ji bara ka zo, ya san da zuwanka. Shi yayi ka, shi ya rubuta kaddara ka tun kana ciki. To wace kafa zaka kamo? Sannan mai martaba idan aka kawo ka gurinsa yana duba maslaharsa ne gurin ya maka ko kar ya maka. Wani zai maka dan ka yabe shi gobe, wani zai maka dan ya guje wa sharrinka. Akwai wanda in ya zo maka da buƙata in baka masa ba, in ya fito zai ce zaka gani ne za mu haɗa akwatu. Akwai wanda in ya zo maka da buƙata baka masa ba zai ce akwai dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Saboda haka wannan mai martaba yana raja'in samun wani abu daga gurinka na yabawa ko wani feedback ko ya tsira daga sharrinka. Allah Tabaraka wa ta'ala fa zai maka ne kawai dan ya isa yi, zai hana ka ne dan ya isa ya hana ka. Shi yasa zai tara maka duk abin da kake tunanin ana iya tara shi a duniya, ya baka shekaru, ya baka rayuwa, ya baka ƴaƴa, ya baka dangi, ya baka dukiya. Rana ɗaya kawai sai ya ɗauke rayuwarka, sai ka ga da danginka da jama'arka da dukiyarka an ɗauko ka akan kafaɗa za a je a saka a cikin rami, saboda ya isa, isa ce kawai. To imani da Allah wannan rukuni ne guda ɗaya. To ba za ka samu wanda ya imani da Allah yana roƙon wani Allah ba, ba za ka samu wanda ya imani da wani Allah yana zuwa gurin boka ba. Ya je gurin boka ya kai masa bukatu ya ce ina son amin kaza. Yanzu bokaye malam har a social media, boka online, boka na zamani, digital boka malam, wallahi abun mamaki. Kuma idan kai laɓe musamman a TikTok, bala'i ne wannan ba ƙarami ba. Wallahi malam sai kaga mutum ya shirya ɗaki, ya sa ƙwarya, ya sa kayan bokanci, ya zauna online da wayarsa yana chatting. Sai ka ji mata suna shigo shirin, maza suna shigo shirin, malam a duba min kaza, wai malam ma suke ce masa ina da matsala iri kaza, ya ce ki yi kaza, kafin mu baki magani kaza ki biyo ni private, zan tura miki account number, sai kin biya. Haka suke rayuwar, kuma suna nan suna siyan motoci, suna siyan gidaje, ana ka participating a cikin programs din nasu. A yau ɗin nan ana yi online bokanci. Shedan ya bi ya kutuntune zukatan mutane, ya hana su sauraron abin da ake gaya musu game da Allah, ya hana su sauraron abin da ake gaya musu game da bin Allah da kiyaye haƙoƙinsa. Shi yasa ba a taɓa gajiya da maimaitawa.
Akwai ɗaya daga cikin malamai yake kawo hikaya ta wani bawan Allah, malami ne, in ya karanta karatun tauhidi aka sauke littafin sai ya sake maimaita wa ɗaliban, ya sake maimaita musu. Ɗaliban nan duk sai da suka haddace littafin. An yi sauka sai an zo za a sake karatun littafi, sai suka ce masa akar makallahu a canja littafi mana, ai mun iya wannan, wallahi kusan duk mun haddace shi. Sai malamin ya ce to shikenan zan yi nazari akan canja muku littafi. Washe gari kawai malam da ya zo sai ya ce da su wallahi tallahi wani abin mamaki ne isa ne ni, wani bawan Allah ne ya shiga cikin wata matsala. Da ya shiga cikin wannan matsala sai wani mutum ya ce da shi ya je ya yanka zakara, ya sa shi dai ya je ya shirka. Ya suka ce Allah sarki, amma wannan mutumin bai kyauta ba. Shikenan magana ta kare. Sai malam ya tashi sai ya tafi. Karatu na gaba ana dawowa sai malam ya ƙara dawowa ya ce da su wallahi labarin nan da na baku na mutumin nan da iyanka zakaran nan ashe ba haka yake ba. Kun san me ya faru? Suka ce ashe da mahaifiyarsa ilalata. Duk sai suka ɗora hannu aka la kai, amma wannan mutum ce. Sai ya ce to littafin nan da muke yi da a yanzu shi za mu sake maimaitawa. Ba ku gane karatun ba har yanzu, kun dai haddace amma ba ku gane ba. Ba ku gano cewa girman shirka, girman rabuwa da Allah ya fi girman waccan alfashan ba. Ita waccan kabira ce, wannan kuma shirka ce. To har yanzu akwai wanda suke yi wa tauhidi irin wannan kallon, akwai waɗanda suke yi wa Allah tabaraka wa ta'ala irin wannan kallon. Dan haka wallahi zai ji wa'azin nan kuma a wayarsa gobe sai ka ji wannan waƙoƙin da ake zagin Allah a ciki. Ka goge su, ba su da alheri. Kuma in kana jin su kana maimaita su, Allah fushi yake yi. Me yasa zaka fusata Allah? Wannan haƙƙi na farko kenan a cikin diraku da kuma kafafuwa na tauhidi na al'iman, wanda shine sharaɗin can da aka faɗa, wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To sai imaninka ya zama intact. To daga cikin kyautatuwar imaninka sai wannan kafa ta farko ta tabbata. Ita ce wace kafa? Kafafuwansa guda shida. Kafar farko ita ce kafa ta haƙƙin Allah da kiyaye shi. Ka tabbatar a cikin haƙoƙin Allah baka tarayya da Allah a cikin kowanne, kuma zuciyarka ta sallama wa Allah, ta miƙa wa Allah al'amuranta gabaki ɗaya. Da wannan zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga lamuranka, ya raya ka, kai rayuwa mai daɗi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan ya kawo labarin waɗansu mutane da imaninsu ya zama cikakke ɗin nan. Allah tabaraka wa ta'ala ya da iraya su rayuwa mai daɗi. Daga cikinsu akwai wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da labari, ya ce wata ran zai fita daga gidansa, sai matarsa ta ce da shi, ranka ya daɗe, babu abinci fa a gidan nan, kayan hatsin mu sun ƙare. Shi kuma ba shi da kuɗi. Sai ka kaddara kanka lokacin da abincin gidanka ya ƙare, babu abinci, matarka kuma ta fara kokawa akan cewa babu abinci, yanzu ya za a yi? Sai ya ce da ita to bara mu duba. Sai ya ɗauki buhun kayan abincin ya fita. Yana fita sai ya ɗebo yashi a cikin buhun, ya ciko cikin gida, sai ya jingine, sai ya ce mata ga abinci nan, ya fita. Matan nan tana zuwa da ta buɗe wannan buhun, shi da ya fita yashi ya zuba. Wallahi malam da ta buɗe sai ga hatsi a ciki. In ba Allah ba wa zai wa haka? Wa Allah zai wa haka in ba mutumin kirki ba? In ba wanda Allah ya shafa wa me ake cewa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala iso shi da alkhairi ya zama mutumin kirki ba, wa Allah zai yi haka? Duk abin da zaka karanta a babin karamatul auliya yana biyo bayan wannan kyautatuwar imanin. Allah sai ya ɗauke maka wahala, Allah sai ya cire maka jin zafi, kamar yadda ya cire wa Annabi Ibrahim jin zafin wuta. Domin kamar yadda malamai suke faɗa cewa kaga wuta, zafin nan nata tasirinsa yana gudana ne da ikon Allah. Da Allah ya so ya cire wa Annabi Ibrahim tasirin wutar da aka sa shi a ciki, sai ji shi a cikin air conditioner. To haka duk abin da zaka iya ganin sa a cikin rayuwar nan mai wahala ne, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so Ga ka a cikinsa, sai ya cire maka wahalar, sai ka ganka comfortably kana rayuwa, domin Allah ya baka rayuwa mai daɗi domin ka haƙƙaƙa imaninka. Kafa ta biyu shine imani da manzannin Allah. Imani da manzannin Allah, kamar yadda suka faɗa, shine imani kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, imani da su a cikin duk abin da za su zo da shi, da gaskata su cikin abin da za su ba da labari a kansa na labarai, da kuma cewa kada a bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu sai da abin da waɗannan annabawan suka shar'anta, suka kawo, suka ce gashi daga Allah. Yau akwai wanda zai zo, malam, yana da'awar musulunci, amma ba shi da aiki sai ruguza abin da annabawa suka zo da shi. Kai, shi aqidar sama akan iya samun wani ma ya mafa annabi. Malami ne guda ɗaya, za a ce wannan waliyi ne, amma fa yana da muƙamin annabi guda 40. Akwai wanda in baka yadda da wannan ba ma ba zai iya binka sallah ba. In baka yadda da wannan ba, wallahi baya maka kallon ma kai musulmi. Sai ka yadda wanan nan wani yana da muƙamin annabi ɗai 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 guda 40. Kai, sai ka yadda wanan nan annabi yakan iya kawo masa ziyara. Ai mun san mu a babin girmamawa da mutuntawa, ai na ƙasa ne yake kai wa babbar ziyara. Sai ka ce bara in je in gaishe da malami na, sai ka ce bara in je fada in je in gaishe da sarki, kai bara in je gidan gwamnati gurin mai martaba gwamna in gaishe da shi. Ai na ƙasa ne yake kai ziyara. Shi yasa zaka ji sahabban manzo Allah sallama a babin girmamawa sai su ce mun je gurin manzon Allah. Ko kai ko tafiya za a yi unguwa, ai na ƙasa ne yake raka babba. Sai ka ji sun ce mun fita tare da manzon Allah, mun raka manzon Allah, annabi ya tafi muna biye da shi. To wasu ko in suka ji suna baka labarin alaƙarsu da manzon Allah, sai ka ji akasin haka ne, su ike zuwarwa, su yake rakawa. Subhanallah, subhanallah. Yan uwa, kada mu bari waɗansu su zo su dinga mana wasa da imanin mu. Allah nan tabaraka wa ta'ala, idan ka rasu aka saka a cikin kabari, ya zama da kai sai shi. Duk wani wanda kake iya ganin sa a duniya, kake iya tunanin zai iya zama maka garkuwa, wallahi da shi za a je a saka a ramin nan a juyo, ba zai shiga ciki tare da kai ba. So kai wa kanka faɗa, ka tabbatar tsakaninka da Allah lami lafiya ne, sannan ka tabbatar tsakaninka da manzon Allah ma lafiya ne. Ka so annabi, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce biyayya gare shi, bin sa sau da kafa, ƙaunar duk abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyalansa, danginsa, sunnarsa, sahabbansa, ka so su ka kaunace su. Amma biyayya da sunan bautar Allah, ka rufe idan ka ruf, sai abin da manzon Allah ya ce ayi kadai za ka yi. Duk wanda ya ce da kai ga abu a zo a yi, sai ka ce waye ya ce a yi wannan? Manzon Allah ne ya ce a yi, zan yi. Ba manzon Allah ne ya ce a yi ba, ba zan yi ba. Shehu Usman dan Fodiyo, Allah masa rahama, a cikin Ihya'us Sunna, haka a cikin risalarsa Wathiqatul Ikhwan, ya kawo wani labari mai ban kai. Yace wani daga cikin malamai an karanta masa hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka idar da sallar farilla ya karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku, kaga 99, ya cike ta ɗarin da la ilaha illallah, manzo Allah sallama ya ce Allah zai yafe masa zunubansa ko da zunuban nan nasa sun kai adadin yawan kubbar teku. Mutumin nan da ya karanta, sai hadisin ya kayatar da shi, sai ce to ai ni ko dan na burge Allah ba 33 zan dinga yi ba, 100 100 zan dinga yi. Kaga ai yana so ya ƙara ayyukan alheri, amma fa ga yadda manzon Allah ya koyar, sai ya ji shi ba zai haka ba. Shehu Dan Fodiyo ya ce wannan bawan Allah sai ya bacci. Yana bacci sai Allah ya so shi da alkhairi, sai aka hakaito masa cewa ga alkiyama nan ta tashi. Alkiyama ta tashi, mala'iku sun zo, Allah ya ba su certificate, suna raba wa mutane ladan su. Sai aka zo filin kiyama, sai aka ce ina masu yin zikiri bayan sallar farilla, ku hau layi. Sai duk suka je suka hau layi, sai ga duk wanda ya zo ana bashi, da an zo kansa sai a ture shi, sai a mai da shi baya.
Sai ya ce a shi fa bai fa gane wannan al'amarin ba fa. Sai itan bai ɗaya daga cikin mala'iku ya ce ranka dai ina da magana. Na ga ana ta sallaman masu zikiri bayan sallah kuma ni ma ina yi, amma da an zo kaina sai a ture ni, me ya faru? Sai suka ce Allah ce mana yayi musallamu waɗanda suke yi irin yadda annabi ya koyar 33 uku, kai ɗari ɗari kake yi, je ka nemo wanda ya sa ka kai ɗari shi zai biya ka. Bawan Allah nan ya tashi a firgice ya ce wallahi tallahi a wannan lokaci sai na tuba, sai na gano cewa wannan ƙarin da nake yi a cikin ibada, wannan ƙarin da nake yi a cikin ayyukan kirki, wallahi tallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake son ya nuna mun cewa kuskure. Saboda haka duk abin da za ka yi na ibada, ka tabbatar jagoranka a cikin wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine turke na biyu wanda mutum zai tsare imaninsa da shi, shine turke na imani da manzanni. In kai yarda da cewa manzo shine wanda Allah ya bawa sako ya kawo maka, to duk wanda ba annabi ba in ya zo maka da aiki sai ka tsaya tukuna, sai ka ce waye baka ka kawo, kai dai ba annabi ba ne ba, mu annabi Allah ya ce ya turo mana, kai kuma ba shi ba ne, ai na ka samu wannan? Ya ce a ai saboda tsabar ilimi na ne na gano ya kamata ya wannan, a bid'a ce. Akwai waɗanda sun taɓa yin irin wannan abin bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shiga masallaci, sai ya ga tabi'ai wasu daga cikinsu sun zauna, wannan ya harɗe, sai ya ce da su hallilu mi'a, ku yi hailala 100, sabbihu mi'a, ku yi tasbihi 100. Suna ta yi, suna ta yi. Sai ya je sai ya gaya wa Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce kai Abdullahi ɗan Mas'ud akwai matsala fa, na shiga masallaci na ga wani abu ya ban mamaki, ka ji abin da na gani. Abdullahi ɗan Mas'ud sai ya tashi sai ya zo masallacin nan sai ya zauna, ya sako irin hulan nan burnus, riga mai hula. Da ya shigo sai ya shiga tsakiyar wayannan mutane, sai ya buɗe kansa, sai ya ce da su ya ku bayin Allah, wanda ya sanni a cikin ku ya sani, wanda bai sanni ba ni ne sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce wannan abin da kuke yi cikin biyu ɗaya, ko dai kun fi manzon Allah da sahabbansa ilimi, shi yasa kuke ganin ya dace a ce kun kirkiro wani abu da baya cikin addini kuna yin sa, ko kuma kun tabbatarwa da kanku cewa kuna kan bata, kun yi riko da bindi na bata, don haka sai ku zaɓi ɗaya. Sai ɗayansu sai ya ce da shi Abdullahi ɗan Mas'ud, wallahi wannan abin da muke yi ba sharri muke nufin mu yi shi ba, alheri muke nufa. Sai ya ce da su kai mutum nawa ne suka nufi alheri amma ba su dace da shi ba? Saboda haka iya kyakkyawar zuciya ko kyakkyawar niyya wannan ba ta sa aiki ya zama kyakkyawa. Aka rama kallon lokaci ya taho?
Sai liman ya zo.
To da ƙarasa.
Shi ne ƙa'ida dama kawai ke
Eh to masha Allah. To shine Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce da su mutum nawa ne suka nufi alkhairi amma ba su dace da samunsa ba. Wannan me zai nuna mana? Zai nuna mana illa, zai nuna mana haɗari da yake cikin mutum ya iya ba wa wani dama a cikin rayuwarsa, rayuwar da take tasa ce. Littafin da za a karanta maka ran alkiyama naka ne ba nasa ba. Kabarin da za a sa ka bayan ka mutu naka ne ba nasa ba. Makomarka bayan ka mutu a cikin barzahu taka ce ba tasa ba. Hisabinka naka ne ba nasa ba. Wuta ko aljanna taka ce ba tasa ba. Ka yadda ya zama shi zai hukunta maka shigar ka wuta. Ka yadda zai iya tsaya maka a makwafin manzon Allah a cikin rayuwarka. Wannan haɗari ne mai girman gaske. Don haka mu tsaya akan wannan ka'ida, kada mu kuskure mu wasa da ita, cewa kadai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani ya aiko shi zuwa gare mu a matsayin jagora jakada shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine kafa ta biyu, an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi. Sai mu ɗauki mala'iku, sannan kai imani da mala'ikun Allah. Ka san cewa akwai masu ganin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata? Ka san cewa akwai waɗanda suke ɗaukan haka cikin kafirai ko? To bara ka ji mamaki. A cikin musulmi A cikin masu yin da'awar musulunci akwai waɗanda sanadiyar batar da su, sanadiyar raba su da Allah, sanadiyar mai da su mushrikai shine fakewa da sunan mala'iku da aka yi da su aka yaudare su. Sai a ce da su da akwai waɗansu fararen mala'iku sunansu ruhanai. Su waɗannan suna da wani abu ana cewa da shi ismullahi al'azam. Idan kana da buƙata ka zo ka gaya mana, mu mun san sirrin da ake amfani da shi a kira ruhanai su kawo turare, su kawo kaza, sai su ce da kai ka je ka yanka kaza. Ba za su, in suka ce da kai aljani ne guduwa za ka yi, in suka ce da kai tsafi za su yi guduwa za ka yi. Amma aka ce da kai ruhani ne za a yi amfani da shi, to a wannan gurin za ka sike jikinka. A ai akwai wanda ma za ka ji fa taki ake masa malam wane mai ruhanai. To yana daga cikin abin da za ka sani a cikin turken imaninka shine ka yi imani da cewa mala'iku da akwai su, amma fa tare da samuwarsu su ɗin nan bayi ne na Allah. Babu ɗan Allah a ciki, babu kanin Allah, babu wani wanda yake da alaƙa ta nasaba da Allah. Allah shi kaɗai ne tal, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka ba za a yi amfani da sunan mala'ika ko ruhani ko wani abu mai irin wa kama da wannan sunaye a raba ka da Allah ba. Wannan turke ne na imani, shi ma sai ya tabbata a zuciyarka, sai ka cika wannan sharaɗi mala'iku, sannan imani da littattafan Allah Tabaraka wa ta'ala, al-imanu bil kutub. Malam ne zai malam? To, sai ka yi imani da waɗannan littattafai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Imani da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da littattafai zuwa ga manzanni. Annabi wani cikin wanda Allah ya bayyana mana cewa wani ga littafinsa, da waɗanda ma Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana mana sunayen littattafan da ibasu ba. Dole kai imani da waɗannan littattafai a dunkule, sannan kuma kai imani da littattafan a wawwaransu kamar yadda nassi ya zo ya ba da labari a kansu. Yadda da wannan zai baka dama akan cewa addinin musulunci ba kara zuba ba ne, addinin musulunci ba ta ci barkatai ba ne ba. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima da tsari nasa, domin daga cikin sunayensa da akwai alhakimu mai hikima, kuma daga cikin sifofinsa da akwai hikima, sai ya sanya manzanci ko ya sanya kwanso na addini, wanda wannan addinin shi kaɗai ne yardajjen abu a gurin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Sai Allah ya ce wannan addinin akwai wanda na ɗora wa aikin shi zai kawo muku shi. Sannan idan ya kawo muku, zan ba da littafi wanda a ciki yake kunshe da kundi na abin da nake son a kusance ni da shi, a bauta min da shi. Kai, Allahu akbar. Malam Allah mai hikima ne. Da a ce bai turo manzo ba, kowa in ya ga dama sai ya ce shi ma aiko shi aka. A sai ya aiko, sai ya ayyana. Sannan da ya aiko bai ce kawai a yi abu off head ba, a sai ya ba da littafi, ya ce a cikinsa dokokina suke, a cikinsa ƙa'idojina suke, a cikinsa bautata take, a cikinsa iyakokin boundaries da na zana tsakanin bayi, ban yadda a tsetare su ko a tsallake su ba, a cikinsa suke. Mu namu littafin shine Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sunaye da yawa, Al-Furqan, Al-Kitab, ga sunan malamai suna ta bayani. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai mana albishir da wannan littafi, ya gaya mana cewa littafin shari'a ne. Yace zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shari'a kake nema, shari'a kake nema, so kake Allah ya shiryar da kai. Domin idan Allah bai shiryar da mutum ba, yana cikin bala'i, yana cikin musiba, makomarsa za ta zama mummuna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da yake maji roƙon bayi ne, majikan bayi ne, sai ya ba su littafi ya ce to wannan shiryar da kullum kuke roƙo, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim kuke faɗa, to ga littafi nan, hudan ne lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah.
Sannan bugu da ƙari sai ya ba wa manzan Allah sallama littafin, ya ce zo musu da shi. Sai mu kuma ya ƙara cewa da mu wa in tuti'uhu tahtadu. Kai malam, zaka ga wato abubuwan gaba ɗaya suna da alaƙa da juna. Littafi, Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya aiko ma'aikin Allah, ya aiko shi da littafi, littafin shari'a. Manzo Allah sallama shi zai karanta littafin, shi zai aiki da littafin. Wannan aikin da zai da littafin, Allah ya ce da mu to manzo Allah zai dinga cewa mu yi kaza, za mu ga yana yin kaza, mu koyi da shi, mu aiki da umarninsa. Idan muka yi haka za mu shirya. Malam, akwai wahala? Littafin nan gashi gashi a cikin masallatanmu. Za a buɗe majalisai, za a buɗe littafin nan na shari'a in ji Allah, a karanta maka shi, a fassara maka shi. Bugu da ƙari dan a mai da mu ɗan gata na ƙarshe, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce bayan Alƙur'ani ga kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisansa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su rayuwar annabin ce gabaki ɗaya. Za su rawaito maka in Allah ya ce ayi sallah ga yadda ake yi, Allah ya ce ayi azumi ga sanda ake, ga yadda ake, ga abin da yake karya shi, ga abin da ba a yi a ciki, ga abin da ya halatta. Allah ya ce ayi kyautayi ga iyaye, ga samfur. Allah ya ce ayi nau'in ibada iri kaza, ga yadda ake. Allah ya hana aiki kaza, ga narko, ga yadda ake. Alƙur'ani a aikace, kamar yadda aka tambayi na Aisha dangane da ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai na Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu alƙur'ani, gabaki ɗayansu alƙur'ani. Wannan zai nuna maka haɗari da ake cikinsa a yanzu na aƙidar ‘yan ƙalaƙato. Da abin da aka sani ana yin kuka da shi shi'a ce. Kana zaunan nan malam, ga mu mun zo za mu sallar juma'a ko za mu yi ta raka'a biyu. Sahabbai suka rawaito ta cikin hadisai, ga yadda manzon Allah ya khutuba, ga yadda aka yi sallah. Sai wasu suka zo da suna ta zagin sahabban. Masifa ce da da an sha ta a baya, amma hasken sunna, ƙarfin sunna, ikon Allah, Allah ya hana wannan abu tasiri, Allah ya cire masa albarka. Mutane suka fahimci ashe wannan shi'ar ɓata ce, ashe shi'a da so suke su raba mu da Allah, su raba mu da manzon Allah, su raba mu da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To Allah baya barin bayi ba jarabawa. In wannan jarabawa ta tafi, waccan za ta zo. In wannan ta tafi, wannan za ta zo. Akwai ta ƴan haƙiƙa ma ko, wanda ita ma Allah ya cire albarka a cikinta. To jarabawar da ake ciki yanzu, ƴan uwa masu albarka, ita ce ta ƴan ƙalaƙato. Suna nan al'amarin su sai haɓaka yake. To wannan rukuni shine rukunin imani, wanda ya zama wajibi ƴan uwa masu albarka ni taka tsantsan wurin kiyayewa a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu shi. A ƙarshe muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan ni'ima. Mu sani masallaci guri ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa bisa hikimarsa da kuma albarkarsa domin ci gaba da haɓaka da raya al'amura na addinin musulunci. Na ga malam ya taho, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tsaya a daidai nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure da ta tabbata insha Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jazakallahu khairan.